Mayaƙan Lakurawa sun ƙone ƙauyuka uku a yankin Shanga na jihar Kebbi tare da kashe mutane da ƙone dukiya mai tarin yawa. Jiragen ruwa sun ceto baƙin haure 32 a kusa da Italiya, yayin da 71 suka ɓace a teku. Shugaba Paul Biya na Kamaru ya naɗa ɗansa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Jama'a, barkanmu da warhaka, ga labaran ATS Hausa tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Rahotanni daga jihar Kebbin Najeriya na cewa mayaƙan Lakurawa sun ƙona wasu ƙauyuka uku a yankin Shanga bayan kashe mutane da ƙone dukiya mai tarin yawa. Mun tuntuɓi wani mazaunin yankin Ɗan Asabe Mai Fata Yawuri domin jin ƙarin bayani.
Daga Yawuri Local Government. Jiya sun shiga wani gari da ake ce ma Kalkami, nan tsallaken ruwa. To, abubuwan da aka aikata garin nan gaskiya abubuwa ne na asha, abubuwa ne marasa daɗi. Sun yi kone-kone, sun kashe mutane, magana na gaskiya. A garin Kalkami kenan. Sannan bayan wannan aika-aika a garin Kalkami, sun je wani gari da ake ce Dabe, garin Kambari ne. Shi ma abin da suka aikata a Kalkami shi suka maimaita a wannan gari na Dabe. An yi kone-kone, sun kashe mutane, sun kona amfanin gona, babu abin da suka bari garin nan. Yau da safe sai na kira wani abokina da ke wani gari da ake ce Kawara. Tunani na sun ji labarin abin da ya faru Kalkami da Dabe, da yake ce mini a halin yanzu wallahi ga yanan saman tsauni da shi da iyalansa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake ce mini ai bayan an gama wancan aika aika na Kalkami da Dabe, yanzu haka da nake magana nan da kai suna cikin garin Kawara, sunan garin Kawara. Kuma ya tabbata mini ya ji ana halbe halbe kuma sun sama garin wuta yanzu nan da nake magana ga da kai.
Wani mazaunin jihar Kebbi kenan. Wasu 'yan bindiga sun kashe wasu mata biyu daga cikin mutane 14 da suka yi garkuwa da su a ƙauyen Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Ko yaya lamarin ya auku? Ga rahoton Maryam Alhassan ɗan iya.
Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutanen ne tun ranar 1 ga watan Maris shekarar 2026 bayan da maharan suka kai hari a yankin Kagarko da ke jihar Kaduna. Majiyoyi sun bayyana cewa an harbe matan biyu ne yayin da suke tsere a hannun 'yan bindigar, bayan da suka ƙi amincewa da cin zarafin da aka yi ƙoƙarin yi musu. Har yanzu ba a san halin da sauran waɗanda aka sace suke ciki ba, yayin da iyalai da al'ummar yankin ke cikin fargaba da jimami. Hukumomi dai ba su fitar da cikakken bayani kan lamarin ba zuwa yanzu, amma ana sa ran jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ceto sauran waɗanda aka sace.
A gai da Maryam Alhassan da wannan rahoton. Jiragen ruwa da ƙungiyoyin agaji suke tallafawa sun samu nasarar ceto akalla bakin haure 32 a kusa da gabar tekun ƙasar Italiya, yayin da rahotanni ke cewa wasu mutane 71 sun ɓace a cikin teku. Ba wannan ne karo na farko da ake samun kifewar jiragen ruwa da ke ɗauke da bakin haure ba a ruwan na Italiya. Bari mu ji wannan rahoton tare da Sumayya Usman Malikiya.
Ƙungiyoyin agajin sun bayyana cewa hatsarin ya faru ne bayan wani jirgin kwale-kwale da ke ɗauke da bakin haure a ruwan na Italiya ya samu matsala a tsakiyar teku. An ce mutanen na ƙoƙarin tsallakawa ne zuwa nahiyar Turai domin neman ingantacciyar rayuwa. Masu aikin ceton sun ce an samu nasarar fitar da waɗanda suka tsira cikin yanayi mai wahala, amma har yanzu ana ci gaba da neman sauran mutanen da suka ɓace. Ƙungiyoyin agajin sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan haɗurran na ƙara yawaita ne sakamakon haɗarin tafiye-tafiyen da baƙin hauren ke yi ta teku, musamman a yankin tekun Baharum.
To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga ATS Hausa. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta sake kira da a kori shugaban hukumar zaɓe ta INEC, Farfesa Joash Amupitan. Wannan buƙatar na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ke kira ga shugaban INEC ɗin ya sauka. Abdulnasir Sahabi Gyaran Allah na kan layi a cikin wannan rahoton.
Ƙorafin MURIC kan shugaban INEC ya ta'allaka ne kan wani kundin hujja na shari'a mai shafuka 80 da Farfesa ya rubuta, wanda aka ce yana daga cikin manyan takardun da ƙasar Amurka ta yi amfani da su wajen zargin Najeriya kan batun kisan Kiristoci, wanda ake ganin yana da matuƙar sarƙaƙiya da tayar da hankali. A cikin wata sanarwa da ta fita a ranar Lahadi, ta nuna takaici matuƙar yadda gwamnatin tarayya da Farfesa Joash Amupitan suka yi shiru kan kiran da al'ummar musulmin Najeriya ke yi na a cire shugaban INEC Saboda rubuta wannan kundin hujja mai shafuka 80 wanda aka yi amfani da shi wajen zargin Najeriya kan batun kisan Kiristoci.
Abdulnasir Sahabi kenan. To har yanzu dai batun hukumar ne. A Najeriya, hukumar zaɓe ta INEC ta bayar da umarnin dakatar da shirye-shiryen da ake yi na sabunta rijistar masu jefa ƙuri'a a faɗin ƙasar nan take. A wata sanarwa daga sakatariyar hukumar INEC wadda Rose Oriaran Anthony ta sanya wa hannu, an umarci kwamishinonin zaɓe na jihohi a faɗin Najeriya da su dakatar da batun sabunta rajistar har sai an bayar da sabon umarni. Hukumar ta ƙara da cewa za ta sanar da ƙarin bayani game da aikin sabunta rajistar masu jefa ƙuri'a a lokacin da ya dace. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya naɗa ɗansa Frank Emmanuel Biya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa tare da bashi jagorancin rundunar sojin ƙasar. Ga rahoton Zayyana Alhaji.
Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya naɗa ɗansa Frank Emmanuel Biya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa tare da bashi jagorancin rundunar sojin ƙasar. Naɗin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar tashin hankali na siyasa, musamman bayan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2025 da ake zargin cike yake da magudi, wanda ya haifar da zanga-zanga da rikice-rikice a sassa daban-daban na ƙasar. Masu sukar gwamnati na ganin wannan mataki na nufin ƙara ƙarfafa ikon iyalan shugaban ƙasa a kan mulki da kuma sojoji, yayin da wasu ke cewa hakan na iya zama shiri na miƙa mulki ga ɗan shugaban ƙasar bayan sahalewar majalisar dokokin ƙasar.
Ƙarshen labaran ATS Hausa kenan, sai dai kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram duk a ATS Hausa. Ni ce Hafsat Ilyasu Dambo, da fatar ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.